Kallo ba wurin al'umma bane shi ma, ai bi ake daki daki. An buɗe masallacin Juma'a, an buɗe hamsin salawati, an buɗe kasuwa, an buɗe hanya. Haka ne? To yanzu kuma ai daki daki ake bi. Yanzu kuma tsarin makarantun Islamiyya da makarantun boko ai tsari ne babba. Ka ɗauki tsarin kamar gidan kallo ne? Gidan kallo da zaka ce za a buɗe yanzu a rufe? Wannan tsarin da sai an kakkashe kuɗaɗe da yawa wurin buɗe shi. Akwai taimako da za a wa iyayen yara. Akwai yara sun zauna a gida sun daɗe ba karatu. Kana jin haka kawai za ka zo ka tusa yara a cikin aji? Ai akwai tsari. Gwamnatin Ganduje fa ba awon igiya ba ce. Ka saurari lokacin da zai buɗe makarantun Islamiyya, a rannan sai ka ɗaga hannu ka gode Allah kuma ka mai addu'a. Yau Ganduje ma akwai wanda san addini? Duk abin da aka rufe ko menene, shi Ganduje akwai abin da ya fi so ma ya buɗe irin harkar addini. Ai makarantun Islamiyya shi ne fa mai gina makarantar Islamiyya, shi ne mai gina masallatai. Ka saurara ka ji, wannan da a buɗe gidan kallo ai bai sha ko wani abu ma da wani jama'a za su ga wani abun nan ba. Ran da za a buɗe makarantun Islamiyya da karatunmu da makarantu, rannan Ganduje zai ƙara burge ka. Kuma wallahi shiri ake musu mai kyan gaske, mai tsari, wanda kowa sai ya yaba, ba kawai karabutu ba, insha Allah.